Lantana, ai mu fa muna shan ka sosai. Wallahi mun ƙosha a yi auren nan da mu da kai wallahi. Kai, mu wannan matan namu ma mun gaji da zama da shi. Wallahi mun gaji da zama da shi. Abu duk ya riga ya tsufa. Kai ka gan shi nan, jira ma muke wannan shikin mu samu ya haifi ɗan nan. In yana haihuwa za mu sake shi mu ce ya ƙara gaba kawai, sai ka zo a yi auren mu da kai. Kai, aradu Allah, kai muna shan ka fa. To waye ya ƙi wannan ga ɗanyen jini? Yau to banda abin ki Lantana, ai ko me kike so kai, ko shani ko nagge kika she a yanka muke guda 20 za mu yanka mu. Shoshe kai kai kai.
No, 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 no.
Munafuki. Ba nagge za ka yanka mata ba?
A'a.
Kana jira cikin in haife shi kamun nan ka yi aure ko mai gida?
Wallahi ba haka bane.
To na rantse da Allah ba zan yadda ba. Cikin nan yau sai na barar da shi.
To Allah ka yi haƙuri.
Wallahi sai na barar da shi, sai dai ka zaɓi abu guda biyu a ciki.
To muna jin ka.
Cikin nan ko na barar da shi ko kuma ni ka yanka min naggen da baka yanka matan ba. Shine kawai magana.
To Allah ba wani zaɓin ne?
A ba wani zaɓi, sai dai ka zaɓi ɗaya a ciki. Ko na barar da ciki ko kuma ka yanka min naggen da baka yanka mata ba.
Inna lillahi wa
Wato jira kake na yau ka kawo wata shegiya cikin gidan nan ko mai gida?
Wallahi sharrin shaiɗan ne.
Ko sharrin dujjal ne, yau sai ka zaɓi guda ɗaya a ciki.
Don Allah don annabi ka yi haƙuri. Don Allah don annabi ja ka yi haƙuri.
Wanne ka zaɓa? Na ɓara? In ɓara?
Dole ka yi haƙuri.
To me kake so? Za ka yanka min nagge? Bari ɓara. Me za a yi guda ɗaya?
A rado Allah da mu yanka nagge gwadda mu ka bazar da mu mu mutu ma mu bar duniyar gaba ɗaya.
Oh, na sheme ka kake fara.
Eh, ka sheme mu kawai mu mu mutu, kowa ma ya rasha.
Mai gida, in sheme ka?
Eh, kai ka rasha, ita ma ta rasha, kowa ma ya rasha. Tunda ba za ka haƙura ba.
In sheme ka, mai gida?